Da zafi zafinta, Trump ya gargaɗi ƙasar Iran fa ala dole sai sun karɓi sulhu, ma'ana sai sun zo an zauna an yi sulhu, wanda idan ba su yarda an zo an yi sulhun nan ba, ya ce za su fuskanci ƙalubalen da ba a taɓa fuskantarsa ba a wannan al'amarin da ke faruwa. Aiko su ma ku ƙasar Iran fa ba su wata wata ba suka fitar da nasa sakamakon na wannan gargaɗi ne, domin wannan yaƙin fa za a iya koma filin daga. Kan yanke muku labari ya koma gajere ga waɗanda ba san me ke faruwa ba, Trump shi fara fitowa ya fara yin wannan magana cewa fa yana zargin ƙasar Iran fa da karya dokokin tsagaita wuta, ko ba sau ɗaya ba, lokuta daban-daban. To amma fa kafin Donald Trump ya faɗi wannan magana fa, kamar ƙasar Iran su suka fara faɗin wannan magana cewa fa Trump ya karya dokokin tsagaita da wuta, domin akwai abubuwa da dama da suka faru, kuma ba iya shi kaɗai ba, har da ƙawarsa wato Isra'ila. Kan taƙaice muku, a ƙarshe ma fa Sa'id Khatibzadeh ya fito yake faɗin cewa kamar shugaban ƙasar Amurka ya cika surutu. To hali yanzu dan yanke muku labarin ne ya koma gajere fa, Iran an yi hanya zuwa ƙara zaman sulhu fa, sun ce fa ba zai yiwu a ƙara wani zaman sulhu ba, saboda su sun bashi offer shekara 5 za su dakatar da samar da uranium tatacce wanda za a samar da makamin ƙare dangi, shi kuma ya ce shekara 20. Kun ga ba a samu matsaya ba. Duka ma dai wannan abubuwa da za a tattauna a kai, su 15, Iran 10, proposal ɗin su fa duka ba a samu matsaya akan guda ɗaya ba. To shine yanzu ake so a koma second round. To amma yanzu ƙasar Iran fa ta ce ba zai taɓa yiwuwa ta kuma koma teburin sulhu da ƙasar Amurka ba. Wannan dalilin yasa shi kuma Trump gashi nan ya fito ke gaya musu cewa fa wannan shine dama na ƙarshe da ya kuma ba su. Da yadda ta ɓangaren Iran su ma mahukuntan su suka fito suka ce fa wannan yaƙi fa za a iya fa koma shi fa, gargaɗi ne wannan. Wanda a halin yanzu maganar nan da nake muku ma an riga an rufe Strait of Hormuz. Baya ga haka kuma lokacin da aka ɗauka na tsagaita da wuta fa ya kusa ƙarewa. Domin Bagir, kakakin ƙasar Iran ne ya fito yake faɗin cewa fa yanzu haka Iran tana ƙoƙarin sake fito da sabon katin ta na wannan yaƙi, ko kuma in ce muku wannan dabarwa da ke tsakanin Iran da kuma wato Amurka. Amma ta nan gefe kuma ga rahotannin da muke samu cewa fa ƙasar Qatar ta ce fa tana tsakanin waɗannan abubuwan da ke ci gaba da faruwa, ma'ana na zaman sulhu da za a yi a Islamabad. To a ƙarshe dai, me za ku ce tattare da wannan al'amarin? Ubangiji Allah kawo mana zaman lafiya.